Wannan kuma ita ce ƙololuwar inaya. Sorry, wani karatu da sautu. Sorry. Ya ana karatu kuna surutu? A'udhu billah. Na'am.
قبل ذكر ما عاتبه عليه وخيف أن يركن إليه.
Eh.
ففي أثناء عاتبه براءته.
Yawa, cikin tabbatar da ya ja hankalin shi, wato wa khifa an yarkana ilayhi, saboda an ji tsoro kada ya karkata zuwa ga ka, sai Allah ce ya annabi na ga fa hanyar da ta kamata tun kafin abin ya faru. An gane ko? Yanzu ko kai ne gwari gwari, kaddara misali zan baku, walillahi al-mathalul a'la. Kai da kake da mata biyu, ke sai ta laifi tukun sai ka zo ka dinga ka zuba a kanta. Ɗaya kuwa kafin ta yi wancan ban da ki kaza karki karki dan karin zarge ki, anya ko wani ka ƙwace ka rasa ko mu gane misali ba ne. To shine abin da alƙadi ya ke so ya buga wancan. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda matsayin ya kai dukkanin annabawa suna Allah ya kara musu abinci. Kafin ya faru, tunda yana da isma da inaya ta musamman, sai ce a'a kaza ba nan kawai. Haka sauran annabawa suna kamar duk wanda Allah ya azurta shi da bin annabi Muhammad, yanda shi annabi ya ce, ba yanda kai kwakwalwarka ta gaya maka ba, yanda mafarkinka ya gaya maka ba, yanda wani waliyinka da ka kirkiro manufactured wali ya gaya maka ba, to ka huta. Allah ko ya manufactured mana concocted, dakhil, laysa asil. Eh, ka dina wahalar da kanka. Kullum ina jin daɗin magana Alfaza ce da'u kullu qawlin inda qawlin Muhammad. Alfaza zai ba sufi sufi ba ne, zama da abin da ya faɗa. Sai ka ɗauki guduma ka rafka ma wanda ke kan ƙarya. Littafin da ka yarda da shi shine nake gaya mana to idan ka ce ainihin ya kai a dinga wannan bayanan ne. Idan har kana da wani salati da ya fi Qur'ani 6,000, ko ba faɗa ba ne? To me yasa ba ku yi musabaqar hadisi salatul fatih? A to ai tambaya ce. Ya kamata ku buɗe makarantun tahfizi amma na Jawahirul Ma'ani, ku ringa haddace su. To ku buɗe makarantun tahfiz na Qur'ani, kuna da abin da yafi Qur'ani kuma? A kuna da abin da yafi Qur'ani. Ai wanda ya kamata ku yi tahfiz in kuntum sadiqin. Kun gane wannan sako? Ku riƙe hujjoji, domin wanda bai ji kunya ma addini ƙarya ba, to kai me za ka ji da shi? Ai jin kunya mara kunya hasara. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammad. Fama aminun fi dinihi kal mukhatiri. Wanda ke da garanti kamar mai kujuba kujuba. Ku buɗe makarantar tahfiz salatul fajr. Ku da kanku sai kun rigima tsakaninku. Mu buɗe tahfiz na mai za a hadisa al-fajr ce a wannan can banza ne zaka. Ku ya ku. Shi yasa wanda ya ce da kai to ai me yasa to ake musabaka? Mun ce musabaka mai Qur'ani. Qur'ani na daraja wurin ku yanzu? Tunda kuna da abin da bi su dubu shida. Da abin ya ƙara fit sai aka fara musu, a ban faɗa. Wasu ka ce wallahi mun faɗa. Ku je ku ƙara ta can. Wallahi fatan mu duk mu gudu tare, mu tashi tare, wallahi burin mu kenan. Duk wani malamin suna da yake caccakar sunna, yake caccakar bid'a, wallahi ba wani yake kallo ba. Abun ne akwai kada mutane su mutu akan ba addinin manzo Allah. Baka halicci mutu ka ba su sai addinin da Allah ya ko annabi ba. Amma dan ka fito da wani abu naka ɓoye kana son a san shi, to sai ka rabe da son annabi. Shi ne ba abun ba. Duk wanda ke son yayi ɓanna sai ya rabe da wani abu mai kyau tukun. Ya sa mai oke mu ce muna son annabi saboda shi ne khalif to orab, saba madahir dan a san ka. Sai ka fito da wani. Shi ne malamai suka ce suna da wata ka'ida, wai kullu ma thabata lin nabiyyi mu'jizatan thabitun lil wali karamatan. Duk abin da ya tabbata ga annabi mu'jiza, to wali ma yana da shi. Yau an fi ku walitaka ne ku? Dukkanin ku waliyan Allah ne. Ai Allah ya sa ai insha Allah ta'ala. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu alam tu'minu antum? Ba ku yi imani ba? Allah muna roƙo ka tabbatar da imanin. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, cikin sura mai lamba 10. So zai muku wani kafa ba da wali. Akwai wali da ke sayin Abubakar ko Umar, su sun ga annabi, sun ga tushe, amma duk ka zo da abin da ya fi su gaba ɗaya. Annabi ma har an ce da shi ko ya hana muka za sai mun yi. Ba da wani ta faɗa ba. Wani irin jafa'i ne ake ma annabi? A'udhu billahi, a'udhu billahi. To amma sai a fake muna son bayan ga wanda hakikanin bai taɓa darajar annabi shekaru aru aru.
Haramun ne wani malami yana nuna kame kame da a zauna lafiya, haka ake zama lafiya. Mutane su faɗa cikin jahannama kace zama lafiya. Kuma wa ka taɓa? Ƙarya ce muke kallon ta mu kai mata naushi da dalili, dan wanda zai gane gane. Li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana wa inna lasamin alim. Wanda zai halaka ya halaka, ba dan ana bin mu bashin hujja ba. Kai ka tsaya kana wani wuni saboda kana jin kunyar wani. Mun fi son mu ji kunyar Allah. Gara mutum ya zama abokin rigima ka a ce Allah shi ne abokin rigima. Ai waye mutum? Allah ka ga ƙara mana shirya, ka kiyashe mu son zuciya. Araftum? Tayyib. Saboda ka sai ya zamanto a ji tsoron kada ya karkata zuwa gare shi. Wannan ita ce gaya ta inaya. Fa fi athna'i atbihi bara'atuhu. Ka duba fa. Fa fi athna'i atbihi bara'atuhu. Ka kallo nan ibara mai kyau. Ai bara'atuhu fi athna'i ko ba atuhu. Akwai taqdim haqqu ta'khir. Ma'ana bara'ar annabi ta riga ta tabbata tun kafin yayi mai Allah ce kar kai. Ko ba haka ba? Na'am.
وفي طي تخويفه تأمينه وكرامته.
Wa fi tayyi takhwifihi, a cikin tsoratar da shi gaba da muka ce tayyu ba shi ne nadewa ba? Ko? Akwai ƴan tsibu da ke cewa ka zuwa maka ɗayyu. Eh, za a baka ainihin laƙani na ɗayyu. Mun san ɗayyu a naɗe maka hanya. Daga nan zuwa maka sai ka cap cap sai kanka a maka. Kai, an daɗe ana tsaya wallahi. Yana da ɗayyu. Akwai ɗayyu da layyu. Layyu murɗewa. Sai a samu nasi ayi ma nasi layyu. Wai lawaita unuqaha fa kasarta. Akwai kuma tayyu. To daɗinta ba a taɓa samun lokaci ya zo sai kaga Allah ya tada masu miƙar da addinin Annabi Muhammad. Allah ka sanya mu cikin su. Saboda haka ya jama'a, cikin wato tsoratar da shi kada ya aikata kaza. An gane ko? Wato ɗauke masa tsoratarwa ɗin akwai ta'aminuhu da bashi aminci da kuma karama gare shi. Wa mithluhu qawluhu ta'ala.
قوله تعالى: قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبون.
Walakin adh-dhalimu ayati llahi ma dalla, cikin suratu al-an'am. Mun san cewa abin da suke faɗi suke gaya maka ya manzo Allah yana bukanta maka rai. Kai haƙuri. Wannan suna kiran shi tasliya. An gane ko? Fa innahum la yukadhibunaka. Ai ba sa ƙaryata ka ai. Saboda matsayinka a wurin suna kiranka Muhammadul Amin. Laysa kha'inan, amin mu'taman. Sai Allah ce kwantar da hankalinka. Ai ba sa ƙaryata ka, sai dai azzalumai masu ja ne na ainihin hujjojin Ubangiji. Na'am.
وقال علي رضي الله عنه: قال أبو جهل للنبي صلى الله عليه وسلم: إنا لا نكذبك ولكن نكذب مما جئت به، فأنزل الله تعالى: فإنهم لا يكذبونك الآية.
Fa innahum kaji magana kenan. Sayyidina Ali dan Abu Talib, Allah ya kara mai yarda, ya ce Abu Jahl wata ran ya ce da Annabi, ya ce da shi, oh Allah, tabewa ta kai tabewa, sun faga annabin ba, har sun yi magana babu imani, kai ba ka gan shi ba, buri kake ko an farki ma ka gan shi. Kuma sai ka bi su matsayi kuma. Ya, ashe ganin ba imani ba zai amfani, ko ba ka ba, ba a gan shi ba da imani zai amfane ka in ka ɗore akan haka. Allah ka ɗora da mu akan turbar shi, ka kiyashe mu da bata. Abu Jahlin wata rana ya gaya ma Annabi, ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna la nukadhibuka, mu ka ga mu ba magana ta gaba. Haka wannan itirafi ne. Inna la nukadhibuka, mu so yake nufi su kafir maka, la nukadhibuka, ba mu ƙaryata ka. To ku imani mana. Sai ce walakin istidra, sai dai, to magana tana bakin, sai dai nukadhibu mimma ji'ta bihi, abin da ka kawo nan ne mu muke shiga muke ƙaryata, amma kai a wurin mu amintacce ne, reliable, acceptable, trustworthy, an gane, karɓaɓɓe ne. Matsalar mu abin da ka taho da shi, shi muke ƙaryatawa. To shine Allah ya saukar fa innahum la yukadzibunaka walakin adh-dhalimuna bi ayati llahi yajhadun. Aina.
وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم لما كذبه قومه.
An ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da mutane shi suka ƙaryata shi.
حزن.
Sai bakin ciki ya damu. Ko kai ne ka zo da alkhairi, kowa ya san alkhairi, sai na kusa da kai su sai ƙarya ne, ya za ka ji? Ai Tarafatu ibn al-Abd daga cikin shu'arul jahiliya ashabul mu'allaqa yana cewa: wa zulmu dhawi al-qurba ashaddu madadatan ala al-mar'i min darb al-husam al-muhannadi satubdi laka al-ayyam ma kunta jahila wa ya'tika bil anba'i ma lam tuzawwid. Yace wa zulmu dhawi al-qurba, zaluncin na kusa da kai, na kusa da kai su zalunce ka yafi ciwo saboda na nesa da kai. Nesa da ma ka san nesa da kai ne ai. Misali, musulmi ya zalunci ɗan shi musulmi ya fi ciwo sama da a ce kafiri, saboda tsammani ai musulmi ne. To ya za ka yi haka? To ya zo musu da alkhairi, na kusa da shi ne ai, domin dangin shi ne, wasu kare ta shi. To kaga tilqa'iyyan dole sassan yayi bakin ciki, dole ya damu. Shi ne ya ce da haka ta faru, Annabi hazina, sai bakin ciki. Hazina wannan fi'ili daga wani ma'auni ne? Hazina, fariha yafrahu, ma'auni na ce fa'ila yaf'alu. Hazina yahzanu kenan. Wala hum yahzanun wa yahzinun ba mudari ɗinsa mansub, ayin ɗinsa mansub, alfa'u fa'ul fi'l wal aynu aynu al-fi'l wal lamu lamu al-fi'l. Hazina fa'ila fariha yafrahu. Okay, saboda haka sai ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam hazina, sai yayi bakin ciki saboda sun ƙaryata shi. An gane ko? Ina wurin ne? Yawwa, faja'ahu Jibril.
فجاءه جبريل.
Sai mala'ika Jibril ya je gare shi.
فقال
Gare shi gawa na'am, faqala, sai ce da shi:
ما يحزنك؟
Me ke kuntata maka ya Rasulullah? Me ke bakanta maka rai ne? Shine ma yuhzinuka. Haka za mu ce ko? Ko ma yahzanuka? Allah daga ahzana yuhzinu me? Na'am, ahzana yuhzinu ne? La, ihzan dai. Eh, bakantawa. Af'ala yufi'lu if'alan. Dan fi'ili ne mazidi bil alif a farko misali. In baka basali hazina ne. Ai shine mujarradin shi. Wannan mujarradin kuma lazimi ne. Lakin ya ta'adda inda qara da farko. Ahzanahu hazina lianna fulanan ahzanahu. Yayi bakin ciki saboda an bakanta mai rai. To ne ko ahzana ne, dole mudari ya kasance mai ihuzinu. Araftun? To sai yake cewa menene yake bakanta maka rai ya Rasulullah? Wa ya tambaye shi? Malaika Jibril.
قال كذبني قومي.
Anan yayi kare yake cewa ma yuzunaka, ya ce yuqalu hazanahu wa yuhzinuhu. Ay ko wa ahzanahu. Hazanahu wa ahzanahu. Yace sai yake cewa kazzabani qaumi, mutane na ne suka karyata ni. Alayhi salatu wassalam. Na'am.
فقال
Sai mala'ika Jibril ya ce
إنهم يعلمون أنك صادق.
To ai su sun san cewa kai mai gaskiya ne. Ka duba. Mala'ika ya ce ai sun san kana da gaskiya. Innahum ya'lamuna annaka sadiqun.
فأنزل الله تعالى الآية.
Sai Allah ya saukar da wannan aya da kaji innahum la yukadhibunaka walakin adh-dhalima la yashhadun. Na'am.
ففي هذه الآية منزع لطيف المأخذ من تسليته تعالى له صلى الله عليه وسلم.
Na'am. A cikin wannan aya akwai manza, wato malaba mai daɗi. Idan ka ce manza'u, duk abin da tanzi'u ilaihi li'anna fihi makharajan laka, shine ma ma'ana cikin wannan aya, wato akwai inda za a koma, inda za a tafi zuwa gare shi saboda samun abin da ke kwantar da hankali. Na'am.
وإلطافه في
Latiful ma'khadh min tasliyatihi, wato marika mai daɗi na tasliya. Mecece tasliya? Kwantar da hankali. An gane ko? Karka damu, kwantar da hankali. Kamar ka ce, oh, baka ci riba a kasuwanci ba, gobe da idan Allah za mu buɗe shago da wuri. A ga tasliya kai kana kwantar da hankalin shi. An gane ko?
نعم. وإلطافه في القول.
Wa iltafihi fil Da kuma tausasa mai zance alaihi salatu wassalam.
في القول.
بأن قرر عنده أنه صادق عندهم.
Tunda ya tabbata bi an qarrara indahu, tunda Allah ya tabbatar shine qarrara a dalilin wahayin mala'ika Jibril. Allah ta'ala ya tabbatar shine qarrara. An gane ko? Indahu annahu sadiqun indahum. Allah ya tabbatar cewa annabi mai gaskiya ne hatta a wurin kafir ma. Ai ba annabi ne faɗa da kanshi ba, Allah ne ya tabbatar. La yukazzibunaka, ba sa ƙaryata ka. Kenan amini ne. To Allah ya tabbatar cewa kai mai gaskiya ne, har maƙiyanka sun san kai mai gaskiya ne. Hadhihi manqaba, daraja ce wanda babu daraja irinta. Na'am.
وأنهم غير مكذبين له.
Su ba suna ƙaryata shi ba ne. Da zarar mun samu cikin labari, cikin kafar Maka ɗaya zai zo da ajiya ga Abu Jahal, ga Abu Lahabin, ga Abul Bakhtari ibn Hisham, ga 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 ga. Misali sai Abu Jahal ya ce to ni kayan nan ba zan baka ajiya ba Abu Lahab, dan kai mugu ne zaka ce min. Shi ma ce ba zan baka ba. Ba zan kai wa Muhammadu. A domin shi ne al'aminu, amintacce, ba mu taɓa jarraba ƙarya gare shi. To mutumin da kuka san shi haka ya zo muku da gaskiya, in ba ɓacewan basira ba, ai bai kamata ku ƙi shi ba. To ɓata haka take, wanda Allah ya ɓata sai ya dake shi da son zuciya, duk gaskiya sai ta rufe ya kasa ganin ta. To Allah ka tsare mu.
معترفون بصدقه قولا واعتقادا.
Su masu i'tirafi ne, suna da confessional admission, confession, sun tabbatar da cewa annabi mai gaskiya ne, kaulan wajen zance, wa i'tiqadan haka wajen kuduri, bai taɓa kudurta ɓanna ba, bai taɓa furta abin asha ba alayhi salatu wassalam, sam bai taɓa furta alhazayan, zance na hululu da mashaya sigari ba, abadan. Allah ya tsara abin shi tun kafin ma ya halicce shi, ya kare shi. Haka duk wani abu da zaka zo ka faɗa ka danganta mai da ƙarya ko ka raɓe da shi dan ka kaɗa ƙararrawar taka bid'ar, duniyar ilimi ta riga ta tona asirinka. Masu hankali sun riga sun gane. Kasuwar sunna ce Allah ya ƙara buɗe ta yanzu. Maza maza shiga jirgin annabi mu karatu ta baka. Ai wallah. Allah ka kiyashe mu.
وقد كانوا يسمونه قبل النبوة
Sun kasance suna ambatan shi shiwa. Yawwa. Tun kafin annabci suna kiran shi al-amin. Amintacce, amintacce. Da ga mutane suna kwaɗayin sanya ma 'ya'yansu suna al-amin. Saboda ko sa ɗosano su gegi su ɗan samu wani abu na albarkan wancan kaso. Allah ka ba mu ikon kamantawa.
فدفع بهذا التقرير ارتماض نفسه بسمة الكذب. ثم جعل الذم لهم بتسميتهم جاحدين ظالمين.
Sai yake cewa fadaha bi hadha at-taqrir irtimada nafsihi, saboda wannan tabbatarwa da Allah ya cewa ba sa ƙaryata ka, to irtimada nafsi, damuwar zuciya, kuncin zuciyar da yake fama da shi sai ya gushe. An gane ko? Saboda sun ƙaryata shi, wannan zafin sai ya tafi. To tunda Allah ya gaskata ka, to me rage kuma? Kamar mutum ne yake rigima wani ce ya kai shi kotu, mai ƙarya ne, kotu ta ce sam ba mai ƙarya ba ne. Dama an kai kotun saboda hukunta ka ne. To hukumar kotun ta ce kai mai gaskiya ne, mara laifi ne. Ka zama me? Ka zama free. Discharge and mene suke cewa acquitted. Ka zama acquittal. Discharge fa daban. Ina lauyi kuke nan? Kun san acquittal. Is acquitted. Ce ga mutum ana murna. To mutum kenan da ya ce baka da laifi. Wanda shi kanshi da ya ce baka da laifi, kila katoto da laifi ne shi. To nan Allah ne da kanshi shine asdaqul qa'ilin. Yace annabi na kai mai gaskiya ne. A to me rage ku? Ai suka ce in Allah ya so ka muka taba shi uban kowa ya kika mana. In ji ba washe ne fa. Yi ƙoƙari ka riƙe ina dare ki. Kar ka taba rawan kafa akan mai kasan shine daidai. Aina. Na'am.
ثم جعل الذم لهم بتسميتهم جاحدين ظالمين.
Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya mai da su su ne ababen laifantawa, ya sifata su da cewa su jahidi ne. Jahidin an yi karatu da haƙe ƙasarsa.
Da an yi da ha babba da ya zama yabo gare su. Jahidin wallazina jahadu, to ba na ba ne. Jahi daga juhdu, musu da janja. Ina. To.
قال تعالى: ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah maɗaukaki ya ce walakin adh-dhalimin, sai dai su azzalimai, bi ayatin lahi, game da ayoyin Ubangiji, yajhadun, suna musu, suna tirjiya, suna janja. Kuma dama a ɗabi'a Allah ce wal kafiruna hum az-zalimun, kafirai su ne azzalimin. Na'am.
وحاشاه من الوصف.
Wa hashahu min al-wasmi. Haba, Allah ya kiyaye annabin Allah daga aibi. Ka ce hashahu kuma ka ce hashaka. Alwasam shine aibi. Ina.
وطرقهم بالمعاندة بتكذيب الآيات حقيقة الظلم.
Wa tarraqahum bil mu'anada. Allah ya dake su da guduma irin ta kaskantarwa. Daga mitraqa ne. Tarraqahu ay darabahu bi mitraqa kenan. Allah ya kwankwashi kawunansu da kwakwalensu bil mu'anada. An gane ko? Ya jefe su da wato taurin kai, mu'anada. Bi takdhibil ayat, suna masu ƙaryata ayoyi, haqiqatul zulm, haƙiƙanin zalunci mafi muni. Na'am.
إذ الجحد إنما يكون ممن علم الشيء ثم أنكره.
Idan ka ce aljahadu ko al'inkar ai daban. Idan ka ce inna zaidan ankara wujuda rajulin fil bait, Zaidu yana musun a ce akwai mutum a ɗaki. To nan kaga inkari ka ce, yani ba lallai ba ne ya sani, amma ya sani saboda wata wani sai aka ce jahada wa huwa ya'lam wujud fil bait. Ko ba gane ba ne? Saboda haka idan ka ce jahada, mutum ya san abu kuma ya musu ya yi mirsisi, shine juhud. Shi yasa aljahidu ya fi muni a idanun masu adalci sama da allazi jahila ko ka ce ankara misali. Shi yasa ya sifata su da walakin adh-dhalimina bi ayati llahi, bai ce yajhalun ba nan, sai ce yajhadun. Ai alimu haqqo, sun san gaskiyar shi, masu da kau da kai. To me ke ja wannan? Mawaki na cewa wa ainur rida an kulli aibin kalilatun walakin aina sukhti tubdi masawiya. So ana ganin laifi shine wa ainur rida an kulli aibin kalila, idanun so daga kowane abin ki mai kwansarwa ne, kun san kwansara ya kau da kai. Walakin na aina sukhti tubdil masawiya, amma ido irin na gaba sai ta bayyana adawa, tun inda babu kuma adawa ne. Araftum? To irin wannan ciwo ne na zuci da muke roƙo Allah ya tsare mu ya kare mu gaba ɗaya. Na'am. To wannan kafiran farko sun gamu da irin wannan musibar, Allah ka tsare mu. Na'am.
كقوله تعالى:
Kamar faɗin Allah tabaraka wa inda Allah ta'ala yake cewa
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
To ka gani ko, wajahadu biha wastayqana anfusuhum. Wajahadu biha, shin ina son tambaye ku, jaha ne ko jaha? Na gaya muku in aka karanta da ha babba to ma'ana wannan yabo ne na jahada kenan, amma jaha bil ha inkari kenan ko kuma musu bayan an sani. To sai Allah ta'ala yake cewa wajahadu biha, kafiran nan sun musu da ayoyinmu, amma kuma wastaiqanatha anfusuhum zulman wa menene, amma kuma zukatansu sun sakankance da gaskiya, sun san manzon Allah gaskiya ne, amma su yadda akwai faɗuwa. To daga cikin abin da ke janyo ka iske mutum yake gaskiya kenan, ko dai hasada, ko wani kyashi, ko wani nunkufurci, ko aya a ce wani shine wani, to ina sun muke, to bari mu hau dokin son zuciya. Sai ga kuma Allah ta'ala ya tona mutum in yana da hankali. To Allah ka kiyashe mu da irin wannan, ka ba mu ikon gaskiya duk ɗacin ta mu riƙe ta, mu kau da kai gaban bishirin duniya, ya ba ne mai wuce misali. Araftum? To kaga sai ya jefe su, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Zakatan sun sakankance da gaskiyar Annabi Muhammad. Sun yi haka ne zulman saboda tsabar zalunci, transgression, wa uluwa da kuma boƙasai da turo koko da baro koko, nuna mun isa. To haka ainihin son zuciya yake. Allah ka tsare. Na'am.
ثم عزاه وآنسه بما ذكره عمن قبله.
Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala azzahu, Allahu akbar.
Kun san kalmar ta'aziyya? Bari mu je ta'aziyya. Me ake nufi da ta'aziyya? Ya ake tashkilin kalmar ta'aziyya ne? Ta'un muharraka bil fatha, hamza sakina, ain. Jamil. Ainun an baki. Wannan an baki din sakina ce ko muharraka ce? Dauri ke gare ta ko gare ba sakina ce. Ta'aziyya. Daga azza yu'azzi ta'ziyatan. To asalin kalmar ta'aziyya shi da haƙurƙurtarwa. Isbir, isbir, wahtasib, shi kenan ce ta'aziyya. To yau mutane idan ka je ta'aziyya na shigo da saboda abin da suke duk abin da zaka faɗa sai fa ka ce to mai addu'a. Yawwa, ka dinga wannan jirin. Mai kula kafa 11. Bismillah kafa kaza kaza kaza. Su muka musu wannan jiran ba sai haka ya zo mana ta'aziyya ko addu'a bai mana. To ai gafata malam, ai ta'aziyya shine a gaya maka abin da Annabi Muhammad ya faɗa. Faltasbir wal tahtasib. Me wuce wannan? Eh, haƙuri. To amma wasu na ganin tunda dai ita kanta ta'aziyyar ibada ne, ma iya tawassuli da ita musu addu'a. Khilaf, mun fi son sunna dai mu tafi akan sunna. Shi duk abin da ya fi tabbata ka bar shi kawai. Amma idan ka samu matsala na da harshe biyu, ka ɗauki wanda kake so. Ka ɗauki misali ne, magana ki tada magana. Umar tashi tsaye. Nuna min yadda kake zuwa a sujuda. Da me ya tafi? Me yasa bai tafi da gwiwa ba? Cikin ku wane ne yake zuwa sujuda da gwiwa? Na shigo muku da wannan ne idan mas'ala a aqida, tare da aqida ba maganar khilafa. Aqida aqida ce. Allah ɗaya ne ka ce fi khilafa? Kai khilafa. Ba ne gaskiya ka ce eh to khilafa wa? Wannan ana kiransa qat'iyyat. Amma in matsala ce je ƙasa aka je misali kamar khilafiyya ce. Na ba da misali. Cikin ku akwai wanda ke tafiya da gwiwa? Yanzu misali idan wani ya tafi da gwiwa a wurin ku ya laifi ko ya tafi akan sunna? Na? Babu laifi. To matsala inda suka ce kullu mas'alatin idza tatarraqa ila khilaf fal mas'alatu hayyina, abu ne mai sauƙi. Mun gane ko? To ko da a cikin karatun da muke nan ana iya samun matsala wajen, amma in ka ce aqida ne ba magana, ba magana ikhtilaf ummati ra aqida ne. To na shigo da wannan ne tare da akwai dan bambanci kaɗan saboda ashe bi shay yuzkar. Akwai masu ƙoƙarin shigo da saban da ake sama ce ta ai khilafar al'umma ta rahama ce. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Abin da zan bai yi ba da ya shafi aqida kar ka ce akwai khilafa ce. Amma matsaloli al-furu' babu laifi. Hadisin tafiya da gwiwa hadisin Wa'il ibn Hujr, kuma Abu Dawud ya rawaito shi da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, cewa na ga Annabi ya tafiya da gwiwa, haka Wa'il ya faɗa. To amma Abu Hurairah ta a tasar wayar yani Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i banda Ibn Majah, insha Allah ya hana tafiya da gwiwa. La tabruku kama burkul jamal, inda raƙumi ke durƙusa. Wannan yasa malamai suka bazama ina raƙuma suke, ya yake kwanciya. Allah dan su ga to bari mu ga ya raƙumi ke tukun saboda mu kulla alaƙa dan mu kiyaye. Kuma suka ce hadisin Abu Hurairah ya fi hadisin Wa'il ƙarfi. Ɗaya kenan. Na biyu, hadisin Abu Hurairah yana da ainihin takwiya daga hadisin Ibn Umar. Can da hannu yake tafiya. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce hadisin Abu maqlubi ne. Malamai suka yi suka ce a muna girmama Ibn al-Qayyim ba maqlubi ba ne. Wannan saboda hadisi maqlubi ne ɓangaren ainihin wato an ce tafi da gaba sai ce sai kallaba shi mai da shi ba mai rauni ne. Amma malamin shi Ibn Taymiyyah yake ce kaga dukkanin su biyu suna da rabo na karɓuwa. Wani kai wannan yawanci ne amma yi da hannun shi ya yi amma nan ba. Kuma wance ne? Me yasa na shigo da wannan? Nuna mana cewa ko a cikin littafin muna iya samun mas'ala ta tafarra. Matsala in dai akwai khilafa ciki, in dai far'iyyat ne. Allah na ina? Allah na sama. Ba no going back. Ba magana ka ce Allah na ko ina. La, la, la.
Wanda suka faɗa dole ra'ayinsu marjuhi ne. Qur'ani yana da tawaya, a to ai wannan kafirci ne. Karka ce a ko wasu masu addini sun faɗa haka, to ka buɗe wannan kenan. Aya ko wanda suka ce kana iya wadatuwa da Qur'ani, ba ruwanka da komai, Qur'ani zalla, muka ce bata zalla ne ko. Wannan is not negotiable. Amma na ɗago daga zan mai da hannu zan saki, ta ba abu ne mai sauƙi, bai kai wancan haɗari ba. A fahimto? Sai wace gaba ce?
ثم عزاه وآنسه.
Yawa, kuma na shigo muku ma'ana asali azza ne a misali. Sai na ɗauko maganar ta'aziyya na shi. Har na ce to a iya tawassuli da ta'aziyya a yi addu'a. In kaga da maslaha, ina ganin babu laifi. Me maslaha? Suna ganin cewa Ahlus sunna ba su addu'a kaza, suna kyamar karɓar saƙon. Sai ka mai da na dama ɗin. Na gaba ka ce to ba shi da asali. Dole ka koyi fiqhu da'awa. Cikin ƙasar Kano nan ta mun taɓa zuwa wani ƙauye da daɗewa. Ƙauye ne, ba sanin ci wace local government ba ne. To mutanen ƙauyen sai suka taru a Kano. Mun je musu wa'azi ne. Amma sai aka gaya musu wasu yara ne 'yan shi'a ne, wani ne 'yan shi'a. Wasu ma sun shi'a ba. Sai suka ce, ku lura da su 'yan shi'a, za ku ga suna ɗaura hannu a ƙirji. Ba alama shi'ancin kenan. Shi'a suna ɗaura hannu a ƙirji ne? Sai kenan suke. Ni sai na ce to kun ga, to yara ne Ahlus sunna, kowa yana da komajin suna ce duk su hannu. Ba zan ce ku saki hannu. Ba ku yi haka ba. Saƙon da za ku miƙa ba zai wuce ba. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal wajadilhum tas. Muka saki hannu sai aka ce to kun ce in shi'a ne, ƙarya kuke musu. Mun muna jin su. Da muka ƙare muka baje kolin da mu kuma sai ka zo ana murna. To inda mun ce dole sai mun yi, ya tabbata. Akwai lokacin da lokacin za ka bar wani abu da wata hikima. Ko ku gane ba ne? So akwai buƙatar ka wasu a fiqh na da'awa cikin al'umma. Akwai ilimin da baka buƙatar ka faɗe shi kila lokacin da ya mutu. Na taɓa gaya muku wanda suka sani, ban sani ko da wasu da kai muka tafi garin Amana Yambo a Bakana a Rivers, ba da kai ba zai kai shekara 15 yau. Daga birnin Port Harcourt muka hau jirgin ruwa. An gane ko? Daga nan Creek Road mun kun san Port Harcourt. Muka hau flying boat, irin jirgin nan mai masifar tashi, kaga in ka hau shi to duk addu'a sai ka tuna lokacin. Saboda wallahi gaban ka ruwa bayan ka ruwa sai da Allah ya kawai. Malam, muka je ƙauyen Amana Yambo. Sunan sarauta ne na ƙabilan Ijo. A fadan shi ga gumaka rututu a fadan shi. Domin sai muka ce a yana daga cikin fiƙihun da'awa, idan muka je ƙauye ina sarkin garin, ko kadangare yake bautawa. Mu je mu ga shi, ka sani kila ya bar batun kadangare bauta ma Allah. Malam, kar ka ga yadda ya tarbe mu. Ku lura na shigo da wannan magana ƙarƙashin wa'azzahu. Magana ashe bi shay yuzkar. A sha gaya muku makasudin karanta littafi ne na kulla alaka tsakanin karatu da alwaƙi a abin da muke ciki. Malam, sarkin da malam yayi maraba da mu. Sai shi ai sarakunan ku sun zo, ya ɗauko mana littafi ga sa hannun Sarkin Zazzau marigayi Shehu Idris, Allah ya ji kashi. 1995. It is my friend. He came here once. Na ce to mun samu abin riko, bari mu koma gida arewa, ni zan je in ga sarki, ko na je na ga Sarkin Zazzau a lokacin, Allah ya ji kashi da rahama. Sai hira ta hira ce ai bai sa ba ku zuwa wurin mu ko musulmi. Tunda za ku yi sallah, you want to pray, I want you to pray here, ina son ku yi sallah a nan wurin. A fadan shi ba ga gumaka. Gaba gunki baya gunki. Ya ce to kuma shi nan za a yi sallah. Ba masallaci. To yanzu da Allah a yi sallah. To irin haka akwai samari da suka ce malam goma kan ai ko kuna batun gunki ne? Sun ba ruwan kwai. Ai da kuna da iko sai ku sa sanda ku rauke ababen banza, to amma ba ya kai su. Ku zo na jihar sallah muka yi sallah da ramu da gunki ba sai mu tura shi ba. Kuma shi na kallon da muka kare kaga yabo da yi. Tashi na fahimci ba kwa kyamar mutane kaza kaza. Ya ce kai, sai kira wani bafa da ya ce ka ba su wancan piece of land sai su gina masallaci a wurin. A masarautar shi. Amana Yambo of Bakana ke.
Kai kawo zai baka hoto na surar da'awa, mu'amala da mutane, ta'amuli da su. Zai baka knowledge, zai baka lokacin magana, yaushe za ka yi magana, a yanzu za ka yi magana, da wace kaifiya za ka yi magana. Arafto? Amma ƙarshe ya rasu, bai musulunta ba. Saboda wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idni kitab ajala. Allah ka samu dace. Hikimar shigo da wannan kalmar, bari mu kai ƙarshe ko thumma azzahu, sai Allah ya kwantar da ran shi ne azzahu ai. Wa anasahu, ya ɗebe mai haso, a wata Hausar ya sanya mai zuciya, shine anasa. An gane ko? Bima zakarahu, haka ne ko? Bima zakarahu amman qablahu ne? Saboda ya ambata mai waɗanda suka zo gabanin shi.
ووعده بالنصر.
Yawa, ya kuma ainihin yi mishi ainihin wato alƙawari da nasara. Inda Allah ce,
ولقد كذبت رسل من قبل.
Amma ni ban nutsu da wannan lafazin, bima zakaru kamar ya bima zakaru ko zakara lahu. Haka na gaishe ko? Allahu alam. Saboda abin da yake nufi, Allah ya kwantar da hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rarrashe shi, shine ta'aziyya kenan. Saboda ya ambata mai yanayin annabawan da suka zo gabanin shi, an kareta su. To a ɗan larabcinmu na almajirai, in ka ce zakarahu, ai ya ambace shi kenan shi kanshi, babu yake ba. Amma zakarahu ya gargaɗe shi, kai kai haƙuri, ko kuma zakara lahu. To amma dai Allahu alam, haka duk na koyi shi. La'alla akwai makharaj lugha faɗi ke gare ta. Hada ma a'lamu wallahu alam. Saboda ka ni abinda zan ce bima zakara lahu, tunda maganar mal ai ba wahayi ba ne, rubutu yayi, kuma kana ya istidraki abinda ka fahimta misali. Kullum minna yu'khadhu illa tafsir kamar. Kowa aka karɓi maganar shari'a, illa ya ka ce a kai ne ba gane ba, to kawo bayanin dan mu gane. Amma zahiri zakarahu ya gargaɗe shi, ya wa'azar da shi, ko zakara lahu. Allahu a'lam. Dalili saboda ga ayar ai ya ce wala qad kuzzibat rusulun min qablik. Ai an ƙaryata manzanni gabanin ka Rasulullah. Kenan me kenan? Yana rarrashin shi ne. Ya faɗi a jarrabawa, ya takura shaba ni na kana damu. Wani ma bai faɗi a jarrabawa, duk karatu ya amma ya faɗi. Ma'ana ka yi haƙuri. To ashe kenan zakarahu na mishi wa'azi kenan. Kuma zakara zakaru tazkiran ko zakara lahu. Amma zakaru ya kira shi ya ambace shi. Allahu a'lam. Saboda haka Allah ta'ala sai ya natsar da shi, ya rarrashe shi, saboda ya tunatar da shi abin da ya kasance game da annabawa gabanin shi. Al'aya al'an'am ko?
ومن قرأ لا يكذبونك بالتخفيف.
Yawa.
معناه لا يجدونك كاذبا.
Madalla. To kaga nan subhanallah sai taujihi na qira'a. Akwai masu cewa la yakdhibunaka. Madadin me? La yukadhibunaka. Kaga wajahi ne na qira'a. An gane ko? Min al-qira'ati. Cikin qurra akwai wanda ya ce mai la yakdhibunaka. Ma'ana ai la yajidunaka kadhiban. Ma'ana ai ba su taɓa samun ƙarya game da kai, shine la yakdhibunaka. Akwai wannan wajahin.
وقال الفراء والكسائي.
Al-Farra da Al-Kisa'i la yaquluna
لا يقولون إنك كاذب.
Ai ma'ana sai ce abinda suke nufi ba suna cewa da kai makarici bane. Shi al-Imam al-Kisa'i ya tara biyu. Ali bin Hamza an-Nahawi a lugha la yushaqqu ghubaru. Al-Farra farra limaman lugha ne. Al-Kisa'i kuma baya ga an lugawi ne kuma muqri ne. Yana da qira'a tasa mai zaman kanta. Haka ne? Yana cikin makarantar yana Kufa guda uku. Hamzatu, Asim, Al-Kisa'i. An gane ko? Daga cikin masu ruwaya daga ainihin Al-Kisa'i akwai wa? Akwai wa? Na'am. Ad-Duri, mun Abul Harith. Shi zan Duri da yana da ruwaya daga Ad-Duri, kuma yana da qira'a tashi daga Hafs Ad-Duri. Ko da ke Duri daga cikin masu ruwayar wane ne? Masu ruwaya ne daga ainihin wato Abu Amr, Ad-Duri da As-Susi. Imam Al-Kisai kamar da na faɗa malamin lugha ne. Kun tuna karawa shi da ya suka da shi da Sibawaihi ko? Akan me?
Matsalatu zamburiya. Zambo fa idha hiya wa fa idha. Kuma suka ce Kisa'i ya fi shi gaskiya. Afwan, Sibo ya fi shi gaskiya. Kuma sai suka nuna mishi ainihin yan garanci. Shi Kisa'i limam yana ne Kufa. Shi kuma Sibo Basra. An gane zanantu anna zambura alsa fa idha hiya kuma idha huwa. Aka tara dukkanin malamai. Aka ce akan wannan suka nuna ma'ainin Alkisa'i, wato shi Sibawaihi, karkata zuwa ga Alkisa'i, ya bar garin, suka ce har ya takura ya dalilin mutuwar shi. Wace aka dai ajali kawai ya zabi. To na ji wani malami ya taba faɗa, ya ce wai an ga shi Sibawaihi bayan mutuwar shi. Ya ce Allah ya shigar da ni aljanna saboda gwaninta da Allah ya bani na nuna wajen li'irabin Allahu. Ismun alamun dalun ala zatil ilahiyya. Sai ka ce dan wannan, sai ka ce zaka ce dan wannan karkare na aikin kirki. To abin da nake cewa da Alfarrau da Alkisa'i sai suka ce abin da ake nufi la yakdhibunaka ai la yaquluna innaka kadhib. Shi kenan magana ta kare. Kenan suna fassara maka fuskar da ke cewa la yakdhibunaka ba la yukadhibunaka ba kenan ko? Wa qila la yahtajuna
على كذب
ala kadhibika. Yawa, ba sa iya tabbatar da ainihin ƙaryarka, ba su isa su tabbatar da kai mai ƙarya ba ne ya Rasulullah. Sun gamsu da gaskiyarka tun talatale.
من قرأ بالتشديد.
To wanda kuma ya ce la yukadhibunaka fa, ai ka ji bi tahfif ko? To bi tashdid fa.
فمعناه لا ينسبونك إلى الكذب.
Ai ba sa danganta ka zuwa ga ƙarya. Kenan ba sa ƙaryata ka. La yakdhibunaka, ba sa samun ƙarya game da kai. Fuska biyu. Wakila aka ce
لا يعتقدون كذبك.
Sam ba sa ƙudurta ƙaryarka. To kuna ganin muna iya ƙarasa wannan paragraph ko mu tsaya? Zai ƙaraso? To bismillah.
ومما ذكر من خصائصه وبر الله تعالى به.
Yana daga cikin abin da aka ambata na abin da Allah ya keɓance annabi da shi da kuma nagartar da shi da Allah ya yi.
أن الله تعالى خاطب جميع الأنبياء بأسمائهم.
Allah maɗaukaki Na magana ta zo duk annabawa Allah ya kira su da sunansu kowannensu.
فقال يا آدم.
Ai Allah ya ce ya Adam, wa ya Adam uskun.
يا نوح.
Ya Nuh ihbit.
يا إبراهيم.
Ya Ibrahim qad sadaqta ruya.
يا موسى.
Ya Musa inni ana Allah.
يا داود.
Inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
يا عيسى.
Ya Isa anta qulta nas.
يا زكريا.
Ya Zakariya inna nubashshiruka.
يا يحيى.
Ya Yahya khudh alkitaba biquwwa. Dukkanin su sai da Allah ya kira su da sunansu, amma bai taba ce ya Muhammad ba. Binciko ne gaba ɗaya. Akwai? Suka ce to Allah ce da ya ce Muhammad ai a wuri huɗu ne, nan ba kira ba ne gaba da gaba. Labari yake baka. Kai ne mun ji da kai mutum ya ganka ya ce kai balarabe gaba da gaba. Amma sai ce a'a Alhaji, in dai zai kira ka sai ce ya shugabana. Amma sai ce ai shi malam balarabe mutumin kirki, to ai labari kake ba gaba da gaba fa. Ba ka fa Allah ya ma annabi Muhammad. Malamai suka ce daga cikin abin da ke ƙara nuna mana sama yake da annaba, duk kowanne sai da kira shi da sunan shi. Mashifa ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammil, ya al-muddathir. Wajen inda ma ya dan kwabe shi ba gaba da gaba cewa ya abasa wa tawalla, ai sai ce abasta wa tawallaita an ja'aka al'ama, sai ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Haba malam alqadi yadda yake cewa, ya ce wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmasi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabi. Yace ya Ubangiji, daga cikin abin da yake sa ji daɗi kamar an tashi sama, da zaran ka ce ya ibadi sai ga ina cikin su, kuma ka sanya mini annabi Ahmadu shugabana. Yanzu duk wannan alkhairi ka zo ka saki hanyar sana ta kame kame da mafarki kana da wali har ya fi annabin daraja, ai ka gama tabe, wallahi ka tashi daga aiki. Saboda haka ya ce daga cikin darajojin shi Allah baya kiran shi.
ولم يخاطب هو إلا
Bai taɓa kiran shi ba sai ya ce ya ayyuhar rasul.
يا
Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammil.
يا أيها يا أيها المدثر.
Ai ka ji wannan magana kenan. Ka gaskiya ɗaya ce. Wannan magana mun sha faɗin ta tun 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 tun, to amma manya magabata da ka tun tun sun daɗe da faɗin ta. Alqadiyya, Allah ya ji alqadiyya ya saka mai da alkhairi. Allah ka ba mu ladan karanta wannan littafi da ke bayanin darajojin annabinka, ka samu dace, ka ba ka samu zama lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, muna addu'a matasanmu da ke fama da matsalar shaye-shaye, Allah ka gyara su, Allah ka raba su da wannan fitina, Allah ka raba su da fitina, Allah ka raba su da miyagun abokanai. Ya Allah, ya Allah, kasuwancin ɗan kasuwa, Allah ka gyara musu kasuwancin su. Siyasar mu, ya Allah, ka gyara mana ita. Waɗanda ka jarrabe su da shugabanci, Allah ka yi.